Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 13. Malama, mu yi sallama kafin ki je soyayyar wajen wannan kuɗaɗɗen tabɗijan Bili. Wai san shi kike haka? Dama na ji jita-jita a gari. Na san sa, bayan unguwarmu yake. Murmushi Bili ta sakar masa yayin da ya jingina da jikin bangon gefen gate ɗinsu yana hangenta. Shigewa mota Kairi ta yi cike da takaicin wanda ‘yar uwar tata take soyayya da shi, wanda class da komai ta fi shi. Ta ɗan yi tsaki, yaushe za ki zo? Sunday. Bata ƙarasa bata amsa ba Kairi ta rufe motar tana tura baki haɗi da hararar Bili. Ita kuwa bata san arziki na bori ba. Ɗagawa ya sa Yusuf hannu ta yi, shi ma ya ɗaga mata, suka ja suka ƙara gaba. Cikin takunta mai ɗaukar hankali ta ƙarasa wajen da yake tsaye, tana aika masa da murmushi da kallo mai ɗauke da saƙonni irin na soyayya. Sakin baki ya yana binta da kallo, bugun zuciyarsa na ƙaruwa, wutar soyayya tana ruruwa a zuciyarsa. Ƙarfe 8:10 ta fito sanye da gown na material jajaye. Hannunta riƙe da makullin mota ta fito falo, bata ga Umma ba. Amina ke zaune a ƙasan kafet ta ƙure TV da ido, tamkar ranar ta soma ganin TV ɗin. Ɗan daka mata tsawa Bili ta yi, ke ‘yar ƙauye. A gigice Amina ta juyo kamar ta saki fitsari saboda tsananin tsoro da firgici. Ina Umma na? Tana ɗaki, sallah take. Idan ta fito ki ce mata na je famasi, akwai maganin da ban karɓo ba a asibiti. Zan je in siya, zan dawo babu daɗewa. Daga bayanta Umma ta karɓe zancen, bana son driving ɗin dare Bili. Ki yi sauri ki dawo don Allah. Allah ya tsare min ke. Amin Umma na, ta ce mata tana murmushi, ta juya ta fice. Umma ta bi ta da kallo. Haka kawai Umma ke jin faɗuwar gaba a 'yan kwanakin nan idan ta kalli yadda Bili ta koma. Ta karyo kwanar shiga unguwar su Kamal da mota, ta hango sa ya fito daga gida yana ƙoƙarin shiga motarsa da ya yi fakin a ƙofar gate ɗin gidan. Sai kawai ta yi dialing wayarsa tana hangensa lokacin da ya ciro wayar yana kallo, ganin ita ce ya sa mai da wayar aljihu. Haushi da takaicinta ya lulluɓe sa. Wannan yarinyar uban me take nema da ni ne da take damuna da kira kamar na ci mata bashi? Bai gama tambayar kansa ba call ɗinta ya sake shigowa, sai kawai ya maida wayar aljihu ya shige motarsa ya tada. Ganin ya miƙe ta sama ya sa ta tada motar ta bi bayansa. Wasu hawaye masu zafi ke zubowa daga idanuwanta. Gabanta na tsananin faɗuwa. Da ma a ce babu abin da zai sake haɗa ta da Kamal. Da ma a ce bata taɓa saninsa ba a rayuwarta. Wani abu ne ya tokare mata maƙogwaro. Tana tunanin makomarta idan ta same shi. Tunanin abin da zai biyo baya take, amma ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi bayan nasa. Sai kawai ta tada motar ta bi bayan motarsa. Tana biye da shi ta ga ya nufi guest house ɗinsa inda ya saba haɗuwa da ita. Inda suka saba zuwa ya keta mata rigar mutunci. Wani irin takaici ne ya taso ya rufe mata idanuwa har ta ƙarasa yana kwana da motarsa cikin gate ɗin, ita ma ta take masa baya ta shigo. Cak ya tsaya yana kallon motar da ta shigo gate ɗin gidan, ta cikin madubin motarsa yake kallon ta. Ita ma shi take kallo, ganin ya tsaya cikin motar ya ƙi fitowa, sai kawai ta kifa kanta a sitiyarin mota ta fashe da kuka. Ganin bata fito ba ya sa ya yanke shawarar fitowa. Ai kuwa haka aka yi, ya fito daga motar ya haɗa girarsa sama da ta ƙasa, ya kulle motar ya nufi cikin gida. Ita ma ta fito ta kulle motar ta bi bayansa, gabanta na tsananin faɗuwa, tana tunanin makomarta yadda za ta kasance musu. Bakinta ɗauke da sallama ta shigo ɗakin, yana zaune kan kujera yana latsa wayarsa. Ta ƙaraso, bai ko amsa mata sallamar ta ba, bata kuma damu da hakan ba. Ta nemi kujera ta zauna, shiru bai ce mata ba, bata ce masa ba. Har ya gama danne-dannensa, sannan ya ɗago idonsa ya kalle ta, ita ma shi take kallo. Nan da nan idanuwanta suka cicciko. Sai kawai ya sakar mata murmushi, sannan ya soma magana cike da gadara. Bili, Bili, Bili duniya. Me ya kawo ki gidana ba tare da na buƙace ki ba?
Ko har kin fara missing sandan girma na ne? Ya ɗaga mata gira ɗaya. Wani takaici ne ya turnuƙe ta da har hawayen da take ɓoyewa suka zubo mata, sannan ta ja numfashi ta dube sa. Babu kewarka a tare da ni, ba kuma abin da kake tunani ba ne ya kawo ni, domin ko da kake keta min mutunci ba da son raina kake yi ba. Maimakon in ji daɗi ma sai akasin haka, saboda ba a nan zuciyata take ba, kuma ina tsoron Allah. Babban abin da ya kawo ni shine dama ka sanar min da maganar aure har ka ce ba za ka aure ni ba saboda tayin da Abba ya yi maka. Well, sai ka je ga Abba ka yi amfani da kalmomi masu daɗi da soyayya da suke maka ka shawo kan iyayenka suka amince da zaɓinka. Kake tunanin ni za ka yasar da ni saboda ka ci moriyar ganga. To Kamal, ka sani idan har ka yi min haka ba ka yi min adalci ba Kamal. Idan har ba ka aure ni ba to ban san ya rayuwata za ta kasance a gaba ba. Ban san makomata ba. Kamal, ba ni da kalmomin da zan yi amfani da su wajen gamsar da mijin da ya riske ni a fanko. Ba na jin son ka ko kaɗan cikin zuciyata, sai dai ina da buƙatar ka aure ni ko don ka rufa min asiri ka kare min mutuncina daga zubewa daga idon wanda zai aure ni gaba. Kamal, ka taimake ni, ko da ba za ka kusance ni ba, ko da zan zama borar gidanka. Wallahi na zaɓi haka da abin da nake gudun wa kaina a gaba. Tana maganar hawaye na gudu a fuskarta kamar an buɗe famfo. Wani irin bugu zuciyar take yi da tsananin fargaba. Hakan ya sa ta kaɗa ta kasa jure zaman kujerar, ta zube a ƙasa ta durƙushe tana gunjin kuka. Me kike nufi? A kiran da kike min kenan a waya ki roƙe ni in aure ki fankan fayau? Kiran da kike min kenan ki roƙe ni in ajiye ki a gidana a matsayin matar aure? To in kalle ki a mene? In kalle ki a matsayin karuwata wadda muka gama sheƙe aya a waje na kuma shigo da ita gidana? Jikinta har rawa yake, idon ta ƙir a kansa, bakinta na so ya furta wani abu ta kasa. Ya ci gaba da magana. Ko kina so ki ce min in ajiye ki a matsayin uwar da za ta ba wa yarana tarbiyya, uwar 'ya'yana? In rasa wa za ta haifa min yara sai ke Bilkisu. To hell with you. Wallahi da kin san yadda na tsane ki Bilkisu, da baki zo min nan da wannan furucin na auren ƙazama irin ki ba. Wallahi wallahi ko da nake haɗa jiki da ke bana haɗa jiki da ke don jin daɗi. Ina yi ne domin in ƙuntata miki, in ci gaba da wulaƙanta ki da kusantar ki har ƙarshen rayuwarki, kuma daga ƙarshe in tona miki asiri. Wani zabura ta yi ta miƙe tana kallon sa ido cikin ido, hawaye na zarya a idonta. Ta shiga zagaye a falon. Yana bin ta da kallo cike da mamaki kamar wanda ta samu taɓin hankali. Ya ishe ni haka Kamal. Wulaƙanci da munanan maganganunka sun ishe ni Kamal. Na gaji, na gaji Kamal. Abin da ka yi min sai Allah ya saka min, kuma ina mai tabbatar maka da zan fallasa sirrin da kake min barazana da shi. Zan tona kaina asiri Kamal. Na daina jin tsoro, bana gudun a kalle ni ta kowace irin siga Kamal. Amma ka sani da izinin Allah sai ka yi kuka da hawayenka yadda ka tozarta ni ka ci zarafi. Sai kama an ci naka Kamal. Matuƙar baka aure ni ba bazan taɓa yafe maka ba duniya da lahira, kuma bazan taɓa son ka ba, na tsane ka. Bata ƙarasa maganar ba ya watsa mata mari, ta ƙara ɗagowa ya ƙara mata ɗayan side ɗin. Cikin rawar jiki a fusace ya nuna mata hanyar fita. Fitar min a gida tunda ba da ubanki muka haɗa kuɗi muka sai gidan ba karuwa. Wata irin ƙara ta ƙwalla tana gunjin kuka. Ta miƙe ta ja gyalenta tana haɗa hanya. Ta yi hanyar ƙofar da za ta fita, ta waigo ta kalle sa. Idon ta fal hawaye, ta kaɗa kai ta fice. Driving take tana kuka, ta janyo wayarta ƙarfe 10 saura na dare. Lambar fi ƙawarta take lalube, idonta ya rufe. Ta danna kiran ta, bugu ɗaya ta ɗauka, da tsokana ta ɗau wayar. Jin shashshekar kukan Bilkisu ya sa ta ɗan firgita. Lafiya ƙawata, menene? Me ke faruwa? Na ji kamar tuƙe ke a daren nan. Fi, ki shirya ki taho gidanmu idan ki samu lokaci gobe. In sanar da ke wani sirri da nake ɓoyewa. Zan sanar da ke duk abin da ke faruwa da abin da na yi. Tana kuka take maganar. Jim kaɗan Fi ta yi, to ƙawata insha Allah, but sorry to say gobe za mu je Bichi, ƙanin abbanmu ya rasu. Za mu ɗan kwana 2 saboda za mu taho da iyalansa. Dama ina ta so in kira ki na bari da safe in sanar miki.
Amma insha Allahu da mun dawo za mu tattauna. Ta ce to. Kallon agogo Umma ta yi ta dubi Abdul da ke zaune tun bayan fitar ta ya shigo. Ka yi haƙuri Abdulrahman ka ji, har yanzu ba ta shigo ba. Fata na dai Allah ya sa lafiya. Dan na ga dare ya soma yi, ko za ka je gida? Fuskarsa ɗauke da damuwa ya ɗan kalli Umma ya sunkuyar da kai. Zan jira ta Umma. La ka ji hon ɗin motar ta ma kamar gata nan ta dawo. Umma ta miƙe ta leƙa windo. Hasken fitilar motar Bili take hangowa daga can wajen gate ɗin tana ƙoƙarin shigowa. Sintiri yake yi a cikin falonsa tun bayan fitarta, sosai yake jin wani irin haushi a zuciyarsa dangane da Bili. Ta ma gama raina sa wallahi, tunda har ta iya takowa gidansa don ta roƙe sa ya aure ta. To shi ko mata sun ƙare a duniya, baya jin zai auri Bilkisu wallahi. Lallai ma yarinyar nan zan yi maganinta, na san ta inda zan ɓullo mata, sai na koya mata hankali, sai ta ji ko sunana ta ji mai irinsa, sai ta ji tsanarsa. Bilkisu, lafiya na ganki haka? Me yake faruwa, ko ɓarayi ne suka tare ki? Shiru ta yi kamar ba za ta ce komai ba, saboda ba ta son Umma ta fahimci wani abu ya sa wata ƙarya ta faɗo mata. Umma na, wallahi na fito famasi ne na yo gaba wasu suka sha gabana da mashin. Na yi ƙoƙarin kauce musu amma suka yi ta bi na, sai kawai na yi fakin motata a gefen hanya. Shi ne suka buɗe motar suka nuna min wuƙa, suka ce in ba su kuɗi da waya. Na miƙa musu wayata na ce ba ni da kuɗi a hannuna sai waya. Shi ne fa ɗaya ya mare ni. Miƙewa Umma ta yi cikin fusata take duban ta, ya mare ki? Har sun kai matsayin da za su saka hannu a fuskar ki? Bilkisu, 'yan wane unguwa ne? Ganin yadda Umma ta fusata ya sa Bilkisu ta ɗan tsorata. Ga kanta da yake sara mata, sai kawai ta yatsuna fuska. Kar ki damu Umma, na ba da report wajen 'yan sanda, na ba da oda a kama duk saurayin da aka gani a wannan sashen. Juyawa ta yi kafin Umma ta yi magana, ta dubi Abdul suka haɗa ido. Kallo ɗaya mata jikinsa ya yi sanyi, hango shatin hoton yatsu a farar fuskarta. Sannan ƙwayar idonta ta sanar masa da duk abin da ta faɗa Umma tsara ta kawai ta yi, ba gaskiya ta faɗa ba. Furzar da iskar bakinsa ya kashe mata ido ya miƙe. Umma, ni zan koma, dare ya yi. Abdul, har za ka koma? Ai kuwa na gode da gaisuwa sosai. Ya dace ka kawo min Zainab in ganta. Ina jin labarin ta wajen Bilkisu na. Yar dariya ya sosa ƙeya. Za a kawo ta Umma. Ya yi gaba Bilkisu ta take masa baya har harabar gidansu da ya wadatu da hasken fitilu ta ko'ina. Ba ka jin koma sai kukan tsuntsaye da ke bishiyoyin fruit na gidansu. Wani waje suka yi wa kansu masauki jikin wasu flowers masu ƙamshi. Na daɗe da fahimtar akwai wata ɓoyayyiyar damuwa da ke lulluɓe a cikin zuciyarki. Amma ya dace ko bayyana min ita domin in zama haske a rayuwarki Bilkisu. Ba ki san yadda soyayyarki ta yi min ƙawanya ta mamaye min zuciyata ba. Da baki horar da ni ta hanyar jefa kanki cikin damuwa ba, da hakan zai iya yi miki illa ko barazana da rayuwarki. Na san kana sona ya Abdul, kuma ni ma ina son ka. Ina ji a jikina kai ɗin haske ne ga al'amurana, kai ne fitilar da za ta haska duhun da ke cikin rayuwata. Ba na kasa sakin jiki da soyayyarka ba ne, amma ina so ka ɗan ƙara min lokaci. Ina jin son ka a jinin jikina, ina jin kai ɗin wata kyauta ce daga Allah zuwa gare ni. Hawaye sun wanke mata fuska kafin ta ƙarasa maganar, amma idonta cikin nasa take maganar. Shi ma kallon nata yake yi cikin tausayawa da tsananin ƙaunarta da ke a zalzalar sa a rai. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke, "It's okay BT, na yadda da ke amma ki daina hawayen. Don hakan zai iya haifar min da rashin nutsuwa. Ko da na je gida zan iya kasa nutsuwa. Murmushi ta yi wanda iyakarsa leɓɓanta, sannan ta share hawayen. Bayan wasu kwanaki, tun bayan rabuwarsu da Kamal bata sake ganinsa ba, bata kuma sake neman sa ba. Kuma hakan da ya mata bai sa ta ji rashin son buƙatar ta je masa da shi ba, domin ta gwammaci wulaƙancinsa da wulaƙancin da mijin aurenta zai yi mata idan ya tarar da ita a hakan. Sosai Bilkisu ta yi muguwar ramar da ƙashin wuyanta suka firfito, manyan idanuwanta suka ƙara girma, sai ɗago da hancinta ya ƙara yi. Tafe take cikin yauƙi da yangar nan tata da sarautarta, wadda a jininta ne tafiyar ƙasaita da yanga.
Tunda ta nufo sa yake kallon surarta da kyawu irin nata. Hakan ya sa Abdul ya lumshe ido ya buɗe ya ambata a fili, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ilahi Bilkisu tabarakallah." Ganin bakinsa na motsi ya sa tana ƙarasawa ta ɗan harare sa. Kai da wa kake magana? Kuma na ga kai kaɗai ne a wajen nan sai earpiece da ke kunnenka. Yar dariya ya cike da nishaɗi ya kashe mata ido, yana ci gaba da yi mata murmushin nasa mai tsada wanda yake ƙara narkar mata da zuciya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ko dai budurwar kake magana da ita ta waya? Wace ce take son yi min kutse a fadar mulki na?" Dariya ya yi sosai ya ce, "Uhum, ka ji masu fadar mulki, ashe fadar mulki gare ki." Ita ma ta yi dariya. Zazzaune suke a falo ya shigo sanye da blue shirt, kansa babu hula, ya ɗan yi ƙiba ya ƙara fari. Kallon.